نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الحديث هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna fata Allah ka sa in mun zo gaban ka ranar alkiyama mai farin ciki. Allah, duk abin da muka yi maka na laifi ka yafe mana. Duk abin da muka yi na kuskure, Allah ka karɓi tubanmu. Allah, wanda kake wa rahama a cikin wannan wata na Ramadana, Allah ka haramta mana. Allah ka sa mu a ciki. Annabi ya ce kowace rana ana yanta bayi, Allah ka sa da rabonmu. Allah ka sa mu dace duniya da lahira. Allah ka karɓi tubanmu. Allah ka sa mu cikin masu tsoronka. Allah ka sa mu cikin masu sanka, masu girmama ka, masu kwaɗayin rahamaka, masu tsoron azabarka, masu bauta maka da ikhlasi akan sunna. Allah ka ƙara mana imani, ka tsare mana shi. Allah ka ba mu rayuwa mai kyau, ka ba mu ƙarshe mai kyau, ka sa mu gama da duniya lafiya. Malam, kamar yadda mutum zai yi ɗawafi na farilla, zai iya yin sa'ayi nafila? Ba a yin sa'ayin nafila. Shi sa'ayi ai wahala gare shi, sai na farilla kawai ake yi. An wara da aikin haji kawai ake wa sa'ayi, ba a yi wa haka kawai ka kama sa'ayi na nafila, ba a yi, sai dai ɗawafi. Shi yasa aka ji Qur'anin ma ɗawafi yake ta faɗa, wal yatawafu lit-ta'ifina wal akifina war ruk'is sujud, baya cewa wasa'ina. Yau shi sa'ayi sai a aikin haji ko a umara ake yin sa, amma haka kawai kai ta yin sa'ayi na nafila ba a yi. Na yi aikin haji shekarun baya, amma na ɗau miƙati a Jidda, gashi ban yanka ba har yau ɗin nan, yaya zan yi? Sai kai yankan yanzu. Shi wannan yankan ai baya faɗuwa, dan an daɗe kuma sai ya faɗi. Yana nan a kanka, sai ka yanka, ka siyo abin yanka, ka yanka, ka raba wa mutane. Kai ba za ka ci ba, tunda na kafara ne, hadayu jabri ne. Ka yi wani abu ne kake son ka gyara, sai ka yanka ka rabawa talakawa, ko ka aika kuɗin a yanka a can harami, ko ka yanka a nan ma, wasu sun yarda da haka. Gafata malam, cikin kuɗaɗen shiga na akwai riba, ko Allah zai karɓi addu'a da nake yi? Zai karɓi addu'an da kake mana, kuma zai kama ka da riban. Addu'a ka daban, ribar ka daban. Zai kama ka a can, zai karɓi wancan, ka yi sallah ka ci riba, can sai ka ci duka, can ka karɓi lada. Malam, menene matsayin yin huɗubar Juma'a da Hausa kafin yin na Larabci? To waye ce ai na Larabcin? Huɗuba isar da sako ne, ko da Hausa aka yi huɗuba ta yi. Ita huɗuba ba wai Larabcin ake so ba. Malamai ma sun ce abin da ake so a huɗuba kaɗai a yabawa Allah, a yi salati ga Annabi, a ce ku ji tsoron Allah. Akwai wani malami wanda ya at-Tahrir wa Tanwir, Ibn al-Ashur, ya taɓa yin huɗuba da kalma uku. Da ya hau ya ce, ya ku jama'a, wanda matarsa ba ta kasuwa a nan ya ɗaga hannu. Duk matan ku suna kasuwa, wanda ya zama matarsa tafi kasuwa yanzu nan da ake huɗuba bai ɗaga hannu. Duk sai aka yi shiru. Yace kuma a hakan za ku zo ku yi sallah Allah ya karɓa? Ku ji tsoron Allah, ku tashi mai sallah. Wani irin ganga aka buga a ƙasa, kowa ya tura matarsa kasuwa, shi ya zamansa a gida. In ka je kasuwannin duk mata ne. Haka in ka shiga wannan ƙasashe haka za ga duk mata suke cin kasuwa, mazan suna gida. Shi ne ce, ya jama'a, wanda ya san matarsa yanzu haka tana gida ya ɗaga hannu. Sai kowa bai ɗaga hannu. Ce kuma a hakan za ku zo ku yi sallah Allah ya karɓa? Ku ji tsoron Allah, ku tashi mai sallah. Kenan an gama huɗubar. Huɗuba su ake ka faɗi abin da zai daki zuciyar mutane su je su ta lissafi. Ka gaya musu Allah, ka gaya musu lahira, ka gaya musu abin da zai amfane su a duniya su yi. Kalma biyu uku ta isa. Mu ne yanzu da yake ba mu da aikin yi, sai ai huɗu ba minti 30, ai sallah minti 2. Ai ta surutu har sai an ce wa mutum lokaci yayi liman, a dakata huɗu ba haka. Saboda surutu ya fi yawa akan aiki. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo Madina, Wani ya je ya ji huɗu ba sai ya ce ayyuhan nas silul arham. Menene? Menene? Silul arham wa sallu bil layl wan nas niyam tadkhulul jannata bi salam. Shikenan an gama huɗu ba. Kaga saboda haka huɗu ba malamai sun yadda a yi da kowane yare. Don ana gaya maka ka ji tsoron Allah ko baka san me ake cewa ba fa. Ana maka bayanin aljanna ko baka san me ake cewa ba. Ai so ake yi saƙon ya isa. Larabcin ne dan kai ya mutu malamai suka ce a dinga yin larabcin a ina wasu saboda mutane su saba da jin larabcin. Amma ko da Hausa aka yi ba a larabci ko kalma ɗaya ba an yi abin da ake buƙata a manufar huɗu ba, an ambaci Allah, an yi salati, an ce mutane su ji tsoron Allah, an gaya musu abin da za su shi kenan. 15,000 daga Hafsar Yusuf Ado tana buƙatar addu'a. 20,000 a tamfa 10, lifaya 10 daga Rarara a ba waɗanda suka musulunta. To mun gode Rarara. 12,000 daga wajen masallaci ta kudu kan dandamalin alwala. Na nan kenan, nuna waje na dandamalin alwala a sa su addu'a. To Allah ya sa abu ya muku bukatunku. 15,000 ina fama da rashin lafiya shekaru 10 kuma Allah ya ji kan iyayena. To Allah ya amsa waɗannan bukatu. Daga ɗaiɗaikun jama'a Allah ya biya bukatun sun turo saƙonni mai yawa. Sai ƙur'anai 2, yadi 10, a tamfa 1, Allah ya biya mun bukatuna. Sauran bukatun jama'a da rashin lafiya da neman aure Allah ya biya. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad.